Hukumar Hizba a jihar Kano ta bayyana cewar za a mayar da Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya zuwa gaban kotu domin da ga irin mataki na gaba da shari'a za ta ɗauka kan wannan al'amari, tun da batun aure dai an rushe shi. Ta bakin babban mataimakin shugaban hukumar ta Hizba a jihar Kano, wato Dr. Mujahideen, da ya aike mana cikin saƙon murya a wannan rana ta ranar Asabar 25 ga watan 10 na shekarar 2025, ya bayyana cewar daman tun da farko shugaban hukumar ta fina-finai da ɗab'i ne ta jihar Kano ya gabatar da su Ashiru Idris Mai Wushirya da 'yar guda ɗaya a gaban hukumar Hizbar da zummar a ɗaura musu aure bayan da suka amsa suna son junansu a gaban kotu, inda kuma daga bisani aka kai ga gano cewar ba sa son junansu, sun furta ne kawai don su kwaci kansu. Da hakan ya sanya hukumar Hizba za ta janye hannayenta daga batun aure, tunda shar'i na addinin Musulunci sai suna son junansu, don haka za a mayar da su gaban kotu.
Wato dama la'akarin da aka yi lokacin da aka kawo Idris da shi da Abasiya, abin da muka lura da shi wanda kotu ta duba shine soyayya da suka ce tana tsakanin su da magana da suka furta da bakin su na cewa sun yi ne sai aure, wanda ES na censorship da ya zo da su, abin da aka tabbatar mana kenan, prosecutor da jami'an kotu da lauyi da abin da aka tabbatar mana da shi. Su ma a lokacin abin da suka tabbatar da shi kenan. Amma daga baya da muka zo muna bincike, an fara test test, ana gwaje-gwaje, ana zauna da su, ana jin ta bakin su, da kansu suka tabbatar da abubuwa kamar haka na cewa su abin da suka yi kawai entertainment ne, content creation ne, babu wani soyayya a tsakanin su, ba wani fahimtar juna. Shi kuma a Musulunci wannan yana cikin gaba mai ƙarfi, saboda dama sai ma an yarda da soyayya tasu da fahimtar juna, sannan za mu ci gaba test test ɗin da muke, sannan mu samu consent na iyayen nasu gaba ɗaya, ita waliyin ta, shi kuma jibin sa, sannan kuma a duba a gida inda za a zauna a duba sana'a, sannan a ci gaba duba lafiya, a testin ƙwaƙwalwa, sannan kuma a zo magana aure. Amma tunda aka zo ma ba a zo ma magana sadaki da komai ba, suka nuna ba su wannan abin gaskiya ba za su iya ba. So mai girma babban komanda ya yi la'akari da abubuwa da yawa na cewa shi a Musulunci shari'a ake karewa, shari'a nan kuma ba a auren dole. Duk wani auren da za a yi sai an yarda da juna, an fahimci juna, an samu soyayya, inda auren nan so ake lasting. Mu kuma auren Hizba idan an yi shi mutuka raba. Da haka aka samu wannan matsalar, mai girma babban komanda ya ce to shikenan, za a mai da su kotu, a ji mai kotu za ta ba da shawara na gaba. Amma magana aure babu shi, tunda su kansu ba su gama yarda kansu ba, ba su gama fahimtar kansu ba, su gama yarda su zauna da kansu ba, sannan kuma ga sabanin halittar da suke da ita kowa ya gani. To kada a zo a yi auren da za a zo ana ta nasini, gwara auren da za a ce gwara da aka yi.
Babban mataimakin shugaban kwamandan hukumar Hizba kenan, wato Dr. Mujahideen, kamar yadda kuka ji ya ambata cikin bakinsa. Wannan yana zuwa kwanaki 2 raka tsakani bayan da aka hangi Ashiru Idris Mai Shirya da ya fito cikin wannan faifan bidiyon ya tabbatar wa da duniya fa yanayin da ya tsinci kansa ne sanya ya amsa cewar yana son yar guda ɗaya, amma ba batu ne yana son ta da aure ba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.